Ma'ana ana rubuta masa ladan kamar sallah yake, mutukar sallah ce ta tare shi. Wannan shine abin da ake kira ruba a fatawa wasu malaman, shine jiran sallah, dakon sallah. Duk wanda ya alwala ya zo masallaci, sai ya zama liman bai zo ba, lokacin tada sallah bai ba, sai ya zauna yana jiran lokaci yayi a tada sallah. To wanda yake wannan aikin ana rubuta masa ladan kamar sallah yake. Na fata an gane, ana rubuta masa ladan kamar yana sallah ne. An gane ko? Yanzu nan a ce da ka shigo masallacin nan sai ka shigo da niyya biyu a zuciyarka, ka kudurce cewa yanzu zan zo na saurari karatu, sannan kuma ina jira a yi sallar isha. To iya tsawon da za mu zauna daga farkon fara karatu na har zuwa a tada sallah, ana rubuta maka ladan halartar karatu, ana kuma rubuta maka ladan kamar ka yi kamar mai sallar isha. Na fata an gane, iya tsawon da mutum zai yana samun wannan ladan. To kun ga hatta su kansu waɗannan za su nuna mana lalle lada zai bambanta. Wani sai a raka a ƙarshe ma ya zo wani masallacin, wani a raka'a ta biyu ya zo, wani a raka'a ta uku ya zo, wani kuma yana masallaci tun kafin ma mai kiran sallah ya zo. Kun ga ladansa ba zai yi daidai da wanda ya zo masallaci a makara ba. Na fata an gane, saboda haka ashe kenan ninkin ladan ya danganta ga yaya kai, ya kai yunkuri, ya kuma ka je masallacin, ya ka zauna wajen ainihin jiran sallah. Allah ya samu dace. Hadisi ne ingantacce, Bukhari da Muslim suka rawaito. Hadisi na gaba, ana Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam athqalus salawat inna asqalas salata. Ko haka na kai kuma da sai haka nan ya karanta inna asqalas salatu Wanda yake gaba da asqalus salawatu ala almunafiqin salatul isha wa salatul fajr.
Na'am.
Duk ma'anan ɗaya ne. Abinda yasa na ku aka ce asqala saboda an kawo inna, inna sai aka ce asqala sala. An gane? Ya walau ya'lamuna ma fihi ma la'atawhuma walau hafwan. ولقد هممت أن آمر بالصلاة فتقام, ثم آمر رجلا فيصلي بالناس, ثم أنطلق إلى رجال معهم هزم من حطب إلى قوم لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم بالنار. رواه مسلم. Wani hadisin na Abu Huraira radiyallahu anhu kala yake cewa kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asqalus salawatu ala almunafiqin, mafi nauyin sallah ga munafikai salatul isha, ita ce sallar isha, wa salatul fajr da kuma sallar asuba. Walau ya'lamuna ma fihima, da sun san ladan da yake cikin sallar isha da sallar asuba, la'atauhuma walau hafwan, da sun je musu koda da rarrafe. Annabi ya ce wa laqad hamamtu, na kusa in himmatu, an amura bis sala, sai ne umarni a yi kiran sallah, fatuqam, a yi iqama, summa amura rajulan fa yusalli bin nas, sai in naɗa wani ce wuce kai wa mutane limanci. Summa an tsari, ya ce sannan sai in fita fi rijalin, tare da ni akwai wasu matasa, ma'ahum huzamun, a hannunsu akwai sanda na wuta, min haɓabin, na itace wanda yake na wuta, ila ƙaumi, zuwa ga wasu mutane, la yashhaduna sala, wanda ba sa zuwa sallar jami'i, fa uhriqa alaihim buyutahum bin nar, sai na rinka ƙona gidajensu da wuta. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito. Kun ga wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙara bayyana mana siffa da hali na munafukai. Ko Allah subhanahu wataala ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salah qamu kusala. Duk sanda suka miƙe za su yi sallah suna miƙewa a kasale, a kasalance, da ƙyar suke iya zuwa su je su gabatar da sallah. To shine wannan hadisin yake gaya mana sallar da tafi kowace nauyi a gurinsu ita ce sallar isha Da sallar asuba suna jin nauyi su je su halarci waɗannan sallar guda biyu. Sallar isha duhu yayi, asuba ma cikin duhu ne, ba kowa zai gansu ba. Su kuma yura'unan nasu, suriya suke so suke a gansu, a ga cewa suna sallah suna kaza. Shi yasa sai su rinka koye wa waɗannan sallolin da suke ganin ai ba ma wani ganin mu za a yi ba, ba wani gane cewa mun kaza ba ne. Dama su suna so su nuna wa mutane cewa su mutane na kware, su mutanen kirki ne, ko da a zuciyarsu ba hakan yake ba. To shi yasa waɗannan sallolin suke musu wahala. Sai annabi yake cewa da sun san ladan da yake cikin waɗannan sallolin guda biyu, da sun zo musu koda da rarrafe ne. Da a ce mutum ba zai iya tahowa daga gida ya zo masallaci ya samu sallar jam'i isha ko asuba ba, sai yana wani hali da sai dai ya taho a rarrafe. To da ya san girman ladan, da sai ya yi rarrafe daga gidansa zuwa masallaci don ya samu jam'in sallah. Na fata an gane. Amma mu duba ba muna alau lafiya lau, sai ka ji an kiran sallah na an idar ba tare da ka je masallaci ka yi ta a cikin jami'i ba. Allah kaɗai ya san asarar da kai. Bari in gaya mana, za mu tarar da wani hadisi nan gaba wanda yake cewa raka'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Mutum ya sallah ai alfijir ya keto na sallar asuba, ba ana yi raka'a biyu ba kafin a tara sallar asuba? To hadisin ya ce wannan raka'o'in guda biyu ta fi duniya da abin da yake cikin ta alkhairi. Kenan in kai misin waɗannan raka'o'in guda biyu baka yi su ba, kamar kai wani mai kuɗi ne, arzikinka shine duk abin da yake cikin duniya, da mutanen da komai da kuɗi shine dukiyarka, sai kawai gari kaga ya ƙone. Shine asarar da kai in kai misin waɗannan raka'o'in guda biyu baka yi su ba. Su kuma nafila ne. To ina kai misin sallar isha a cikin jam'i, wallahi ba wanda zai iya kwatanta asarar da kai, ba wanda zai iya. Wasu yasa sahabbai ya tabbata cewa mutum bai samu jam'i ba ma jaje suke ma jaje, a shi ba ka samu sallar jam'i isha ba, subhanallah, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kiyaye gaba, kaza kaza, ya taimaka jaje cewa yau baka samu jam'i ba, baka samu kaza ba da sauransu. Mu kuma abin da wani yake ganin ma an ka tambaye shi ma an baka samu jam'i ba, ce a na ina ba ya ma manta ya wuce, saboda ai ladan ba ganin sa ake ba, Allah ya kiyaye. To haka ita ma asuba, da a ce sun san abin da yake cikin ta na lada, da sai sun zo mata ko da da rarrafe ne, sai sun zo mata ko da da rarrafe ne. Allah ya samu dace. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kara cewa na kusa wata rana in zo in sa a kira sallah, sai mu shigo masallaci a Hausa, sai na naɗa wani mutum, misali a ce sai na bakar ka wuce kai wa mutane sallah. Shi kuma Annabi sai ya zaɓi wasu matasa ya ce ku kuma ku zo mu fita, za mu je mu aiki. In suka fita aikin da za su sami irin itace dogo ɗin nan da ake kunna masa wuta a ƙarfi. Manzo Allah ya ce sai mu rinka zagayawa, duk wanda bai zo masallaci ya yi sallah a jam'i ba, yana kwance ko yana wani shirme, sai mu kunna a gidan mu, sai mu gaba. Shi ma wannan bai zo ba, eh to a kunna a gidan mu. Shi ma wannan bai zo ba, a kunna a gidan mu. Kun ga wannan gaban mai ke nunawa cewa sallar jam'i wajibi ce. Ba wani abu da zai sa a yi wa mutum hukunci in bai yi shi ba sai abin da yake wajibi. Duk abin da ka ji shari'a ta ce in mutum bai ba za a masa hukunci, wannan abin wajibi ce. Haka da wannan malamai suka ce lalle sallar jam'i wajibi ce. Don Annabi ya faɗi dalilin da a wani hadisin ya faɗi me yasa bai yi ba, sai ke cewa abu kaɗai zai abin da zai hana shi ya aikata haka shine mata da ƙananun yara. Saboda su mata ba wajibi ba ne su zo masallaci su sallar jami'i, a gida kawai za su yi alwala su yi sallar. Haka su ma ƙananun yara ba wajibi ba ne su zo su yi sallar jami'i, a gida za su yi alwala su yi sallar su. Waɗannan jinsin guda biyu su suka hana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya ƙone gidajen wanda suke kwance a gida ba su zo masallaci jami'i ba. Amma da yawa sai ga a yau za a yi sallah, a yi kira, a yi komai, mutum yana ji ga 'ya'yansa ga matansa duk baya jin kunya kowa, haka zai zauna sai ya idar da sallah, in ya ga dama zai tashi ya ɗaɗɗaure jikinsa ya dudungura.
Ya samu carbi ta ja ba magana, an neman magana ne ba zai samu damar mayin magana ba da sauransu. An shiga wurdi, an shiga lazumi da sauransu. Sai ka rasa me hikima, can ya bar wajibi, nan kuma ya zo yana ta wani aiki na daban da sauransu. Da yawa za ka ji mata suna ta kuka da irin wannan, cewa mazajen su ba sa son fita jami'i, ba sa son kaza, su ta takaici, abin yana damun su. Kuma ƙarshe sai ga yara sun fara koya, yara sun fara koya da sauransu. Allah ya kiyaye. In baba yana zuwa masallaci sai ga yaro ya fara biyo shi, sai ya ga kaza, sai ya ga haka haka da sauransu. Wani ba Allah yake cewa in ka je masallaci ba ka ji babu hayaniyar yara, to akwai matsala. Mustaqbal future na al'umma kenan zai iya samun matsala, Allah ya kiyaye. Amma an ka je masallaci ka rinka jin dan kaya kaya da kaza da waye na yara, to alamun cewa su ma ana koya musu nan gaba al'umma gaba ɗaya ta taso da sauransu. Sannan kuma alkhairi ake samu wajen halittar jam'i da yin sallah a jam'i da kaza, alkhairi ake samu. Zaka ji zuciya na canjawa, abubuwa na kaza da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yana zaune, Abdullahi ibn Ummu Maktum mutum ne wanda yake ne makaho, baya gani. Ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ni makaho ne, gashi gidana zuwa masallaci akwai nisa, a hanyar akwai kwazazzabe, a iya gamuwa da macijai, kunama da wasu abubuwa haka da sauransu. Gashi ba ni da ɗan jagora. Ya ce ina so a bani dama da rinka yin sallah a gida. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an baka dama ka rinka yin alwala kana yin sallah ka a gida. Abdullahi ibn Ummu Maktum ya juya zai tafi, Annabi ya kirawo shi, zo Abdullah, a tasma'un nida, in an yi kiran sallah kana ji? Ya ce ina jin kiran sallah. Ya ce ka zo kai sallah a masallaci malam. Kaga Annabi bai ba shi dama ba. Haka zai taho babu ɗan jagora, hanya ga ta ga ba kaza ba waye da sauransu. Haka zai ɗauko kafa ya taho masallaci don a yi sallar jam'i ya koma gida. Amma mu yanzu Allah ya ba mu idanu guda biyu dara dara muna gani, kafafu lafiya, ba sai ka ɗauki sanda ba, sai kaza ba, sai kaza ba. Amma sai mutum ya zo ya rinka jin cewa wai ba sai ya zo masallaci ya sallah ba, kawai zai yi alwala ya sallarsa a gida, zai yi kaza. Tsabar dai shakawa da ainihin rashin rabo, Allah ya kiyaye. Ai shi yasa hatta kwanaki za ku ga Yahuda da suka himmatu su taɓa mu a yi kaza, me aka taɓa mana? Sallah aka taɓa. Saboda ana ganin daga zarar sun daina yin sallah a cikin jam'i, to duk abin da suke samu na alkhairi zai daina, zai tsaya. Kuma ku duba ku gani, ba shine abin yake bin mu ba har yanzu. Tun daga lokacin sauƙi aka samu ko a ci gaba ne? Kullum masifar karuwa take, kullum daɗuwa take, kullum. Allah ya ji kan malam Dr. Ahmad yake cewa ai ba wata masifa da ta wuce a ce yau ba a tsaye da sallah a masallaci ba. Ce duk wata masifa ta bayan wannan, ba wani abu da za ka iya uzuri da shi na girman masifa tattare da kai kaɗai sama da ka ce ai yau ba masallacin da aka yi sallar jami'i. Iya kiran sallah da a ce yau zai zama gaba ɗaya masallacin Na'iba ko Mai Kano yau ba masallacin da aka yi kiran sallah, to gaba ɗaya mutanen Na'iba da Mai Kano suna cikin sabon Allah. Kawai iya kiran sallah. To ina kuma ga sallar ce aka ce ba a yi ta ba a cikin jami'i. Masifa ce kan masifa, ba wani duk wata masifa, duk wani kaza wannan abun na iya sababa, na iya jawowa dalilin cewa ba a tsaye da sallah akan jami'i ba. Shi yasa hatta lokacin da aka ce kar a yi sallar jami'i, abin da nake ƙoƙarin mutane su fahimta shine kada fa mu rinka fahimtar cewa ya halatta mu yin sallar jami'i. Mu fahimci cewa an hana mu sallah, ba wanda muka iya, mu yi haƙura, sai Ubangiji ya mana uzuri. Amma in ka fahimci cewa ai bai kamata a yi sallar ba, to idan sallar wajibi ce kace bai kamata a yi ba, ka haramta halal kuma wajibi, ko in ce ka haramta wajibi ma. Ka ganin kuma za ka je ka yi bayani a gurin Allah subhanahu wataala. Dan in ka kula farkon abin, ai malamanmu ne suka fara ba da mu, su suka fara magana cewa an hana mu sallah ma mu hannu, in kaza ma kaza, ana cewa ga maganar wannan cuta, ga maganar kaza, an ce ana kaza, an ce waye, an ce haka, suka rinka maganganu. Sai kuma aka yi amfani da maganar su, sai aka ce yanzu kar a yi sallar jami'i, yanzu kaza, yanzu kaza. Sai kuma gashi daga baya sun fito gidan rediyo suna kuka suna Allah ya isa.
Cewa an cuce su, su ba su san abin ƙarya ba ne da suka yi. Kaga kenan dole ne, musamman babban malami mai magana da duniya, dole kafin ya magana ya nutsu, ya san me ya kamata ya faɗa, wane saƙo nake isarwa, wane kaza nake kaza kaza da sauransu. A fata an gane. A ce wai a zo masallaci a rinka yin sallah mutum ɗaya nan, mutum ɗaya nan, mutum ɗaya kamar kashin doya, nan ɗaya, nan ɗaya, nan ɗaya da sauransu. Ai gara ka zo masallacin, gara kowa ya tsaya ya sallarsa a gida. Don haɗa jam'i, shi rashin haɗa jam'i a masallaci, na farko bayan zai taɓa sallar, to kuma masallatan zai taɓa. Duk masallacin da ake sallah ba a tsaye da jam'i daidai, to 'yan wannan masallacin da unguwar ba za su samu haɗin kai a junansu ba, rigima za a yi ta yi sosai. Dalilin cewa ba a haɗa jam'i, to sai zama ana ta rigima, wannan yana jin haushin wancan, wancan yana hararar wancan, wannan yana kaza, dalilin cewa ba a haɗa jam'i. To ku sun san wannan, sun karanta, sun san cewa lalle ga amfanin da muke samu, sai suke ga to ya za su zare mana wannan abu, ya za su zare mana kaza kaza da sauransu. Lokacin da muka je masallacin Kundila, ina ga juma'a farko ɗin nan da aka ce za a fara sallar juma'a, muka je kowa ya sa darduma, aka yi sa bambanci ko ina, aka ɗaɗɗauke mutum ɗaya, aka ɗaɗɗauke mutum ɗaya, aka sa darduma, aka ce da Allah a yi haƙuri, a bi doka, kar a hana mu sallah kaza kaza. Malam, yadda za ka san cewa mutane akwai ruhin addini tattare da mu, wallahi abin da liman ya miƙe aka fara iƙama, kawai mutane ne suka ji ba za su iya sallah haka ba. Suka ce kai mu haɗe, gaba ɗaya aka haɗe a cikin masallacin. Aka ce na waje kowa kowa ya shigo, ba za mu iya yin sallah haka ba. Kaga alamu akwai ruhin abu, akwai addini a cikin mutane, a zukatan mutane. Wannan kuma dama shine abin da yake ba su haushi. Sai ake so a zare wa mutane wannan ruhi, a zare musu kaza na addini, sai ya zama za su zauna su daina samun abin da suke samu na amfani. Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu. Allah kuma kar ya ƙara maimaita mana irin wannan lokacin. Allah ya kiyaye mu gaban fadawa a ce yau gashi muna Ramadana ba sallar jami'i ko ba kaza. Allah kai ya ƙara maimaita mana. Allah subhanahu wataala wanda muka yi na baya kuma ya gafarta mana, ya sa ya zama mana kafara ga zunubanmu. Haka kun ga faɗin wannan na nuna mana cewa lalle sallar jam'i a masallaci wajibi ne, wajibi ne ga duk wanda yake lafiyayye mazaunin gida. Amma duk wanda yake ba shi da lafiya, sallar jam'i ta faɗi a kansa, sai ya alwala ya sallah a gida. In ma a kowane irin hali yake, zai alwala ya yi wannan sallah a wannan halin da yake. Haka duk wanda yake matafi, shi ma dan yayi sallar jam'i ya kyautata, amma ta faɗo a kansa. Ko da ga masallaci sun tada sallah, an yi ikama, an komai, ana sallah, ya halatta ka yi alwala, ka ɗaga, ka yi sallah ka raka'a biyu, ka hau mota ka jira a ci gaba da tafiya. So a matsayinka na matafi, ina fata an gane, saboda haka shi matafi sallarsa biyu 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 zai yi ta ƙasar, raka'a biyu biyu, raka'a biyu biyu. Jam'i ya faɗi a kansa, sallar juma'a ta faɗi a kansa. Ina fata an gane karatu. Haka su ma mata da ƙananun yara, jam'i da juma'a gaba ɗaya ya faɗi a kansu, in sun yi sun kyautata. Ina fata an gane. Shi yasa malamai suka ce matafi in ya je ya shiga jam'i a masallaci ko a wurin wasu al'umma, to sai ya cika sallah. Amma in ya ware ya sallarsa shi kadai, zai yi ta raka'a. Haka idan suna da yawa a matsayinsu na matafiya, sai suka ce to mi jam'i tun daga shi don raka'a biyu biyu za mu, to sai su wakilta mutum ɗaya sai ya musu jam'i, sai ya musu raka'a biyu. Iya sallar magariba ce kawai ba a mata kasaru, ita raka'a uku ake mata, sai asuba dama ita raka'a biyu ce. Sannan lokacin da mutum zai yi jam'i, sai ya kula da maslahar cewa su matafiya ne, sallan ma mai raka'a huɗu ce aka ce su yi ta raka'a biyu. Kaga si sai ya kalli wannan, kai ya zo yana zarara musu karatu, ya karanta shafi 5, shafi 4, shafi kaza, kuma ya ce zai musu raka'a biyu, ko ba haka ba? Yau wata ran za mu je Nijar, muka sa wani a Maraɗi ne ko ina zai mana sallah. Mun je kamfanin Rumbu, ya zo ya wuce sallah, ya rinka zarara karatu, ya rinka zarara karatu, yana idarwa aka ce da ka sani ma raka'a hudun kai ai ya fi sauƙi, ko ba haka ba? Ya fi sauƙi. An ce mi raka'a biyu, kuma ka zo kana ta zarara karatu, kana ta zarara karatu, ina rangwamen da aka ce ga matafi? Saboda haka a matsayinsu na matafiya sai ka sauƙaƙa musu, sai ka sauƙaƙa musu, tunda dama an ma rage musu sallah, to ina kuma ga kai wanda faqra'u ma tayassara min alquran, waya ka karanta Qur'ani ya wadatar insha Allah. Allah ya samu dace. Ba ku da babi ko?
Na'am.
وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا استأذنت أحدكم امرأته إلى المسجد فلا يمنعها. قال: فقال بلال بن عبد الله: والله لنمنعن. قال: لنمنعهن. قال: فأقبل عليه عبد الله فسبه سبا سيئا ما سمعته سبه مثله قط. وقال: أخبرك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقول لنمنعهن. وفي لفظ لمسلم: لا تمنعوا إماء الله مساجد الله. متفق عليه. وانا حديث na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma ya rawaito an Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala yake cewa: idza sta'azanat ahadukum imra'atuhu ila almasjid, idan matan ɗayan ku ta nemi izini za ta je masallaci, fala yamna'aha, kar ya hana ta. Qala, faqala Bilal bin Abdullah, sai Bilal bin Abdullah ya ce: wallahi la namna'ahunna, ya ce wallahi sai mun hana su. Qala, fa aqbala Abdullahi, sai Abdullahi bin Umar ya fuskance shi, fa sabbahu, ya zage shi, sabban sayyi'a, mummunan zagi, ma sami'tuhu sabbahu mithlahu qat, ya ce ban taba jin yayi irin wannan zagin ba. Wa qala, ya ce: ukhbiruka an Rasulullah, ina gaya maka hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa taqulu wallahi la namna'ahum, kai kuma kana cewa sai mun hana su. Ina karanta maka magana Annabi kana cewa sai mun hana su. Wa fi lafazin li Muslim, a wani lafazi na Imam Muslim yake cewa: la tamna'u ima Allahi, kada ku rinka hana bayin Allah masajidallahi, zuwa masallatan Allah. Muttafaqun alayh. Wani hadisi mun kalle shi da kyau yana nuna cewa ya halatta mata su zo masallaci su sallar jami'i. Na fata an gane, ya halatta mata su zo masallaci su sallar jami'i. Kuma wannan sallah ana magana a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Ba ma sallar tarawih ko sallar tahajjudi ba. Sallar jami'i a cikin masallaci ya halatta su zo su, amma zuwansu ba shi ya fi ba, su sallah a gida shi ya fi lada. Na fata an gane, don hadisi ya tabbata cewa mace ta yi sallah a cikin uwar ɗaki ya fi ta yi a falo, ta yi a falo ya fi ta yi a tsakar gida, ta yi a tsakar gida ya fi ta yi a masallaci lada. Na fata an gane, saboda haka dan mace ta ce za ta zo masallaci jam'i ba ka da ikon da za ka hana ta, amma fa ta sani cewa waccan sallar ta gida ta fi ta lada, ta fi ta lada. Sai a ce to me isa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama suke zuwa masallaci ake jam'i da su, Annabi bai karanta musu cewa ta gida ta fi lada ba? Saboda ita wannan akwai bambanci da ta yau. Kai sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fi sallah a bayan kowa lada. Saboda haka a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta masallaci ta fi ta gida lada. Ai shi yasa za ku ga Jabir sai ya zo ya yi sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan ya koma unguwarsu shine liman ya musu jami'i. Saboda me? Wannan ta fi lada, a bayan Annabi ce ita sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama yin sallar su a masallaci ta fi sallar su a gida lada. Amma a yau ba, yin sallar su a gida ta fi yin sallar su a cikin masallaci lada. Na fata an gane. Sannan ya tabbata cikin hadisi na Aisha radiyallahu anha take cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga abin da mata suka fara bayan ya bar duniya, da sai ya hana su zuwa masallaci. Ta ce da Annabi na da rai da ya hana mata zuwa masallaci, saboda ɗayan wasu abubuwa da suka rinka faruwa tun a wancan lokacin. Ina kuma ga yau? Don kun san masallacin Annabi kawai mata su sahu a baya, maza su sahu a gaba, ba wani abu da aka sa aka tare. Sahun maza na gaba ya fi alkhairi, sahun mata kuma na baya ya fi alkhairi. A haka haka rinka yin sallah. To yanzu a ce muna fitowa yanzu din gaba ɗaya da mata masallaci da kaza, Allah ya kiyaye. Kaga wata ran sai gidan da sallah ma za a je a raba faɗa.
Suna wata suna rigima cewa wata ta faɗa wata ba daɗi, wata kaza, sai kowa ya je yana tura yara yana kace da wancan ta tafi gida, wannan ma yana kace da wancan ta tafi gida, an samu matsala. Sannan da an samu ƙofar kwance gulma, ana shigowa, baki san mijin wancan ba, bari mu je masallaci zan nuna miki, na san daidai kaza kaza, zaune ana karanta ku da ido, ana kashi can ne babban riga ne kaza kaza haka da sauransu, ai shi ne kaza haka da sauransu. Ina fata an gane. Saboda haka ashe kenan maslaha yanzu abin da take nuna wa mata su yi haƙuri su sallar su a gida, tunda yin sallar su a gida ya fi sallar su a masallaci lada. Amma in Ramadana yanzu wal'alla mace ba za ta iya tsayawa ta yi doguwar sallah kamar yadda namiji zai yi ba, to a daidai wannan lokacin ya halatta ta zo masallaci don su samu alkhairin da ake samu na cewa mutum ya zo ya tsaya a yi doguwar sallah. An ce duk wanda ya zo masallaci ya yi doguwar sallah ya tsaya tun daga farko har aka idar bai tafi ba, za a rubuta masa ladan kamar ya raye daren gaba ɗaya. Kun gan a gida ne ba za ta iya samun haka ba, da haka ya halatta ta zo ta samu ainihin wannan alkhairin a Ramadana. Sannan ita kuma dama sallar Ramadana zai za mu tarar nan gaba, ita sallar tsayuwar dare a yanzu ka yi a gida ta fi ka yi a masallaci lada. Amma tsayuwar dare a watan Ramadana kuma ka yi a masallaci ta fi ka yi a gida lada. Ina fata an gane. Mun je gurin zan muku bayani me dalili, me hikima haka. A watan Ramadana da ban fahimci haka ba, amma daga baya lalle na gamsu da cewa sallar Ramadana ta masallaci ta fita gida lada. Allah ya sa mu dace. Ina ga kuma nan za mu tsaya insha Allah. Mun zo rana ya ce sai mu tashi farkon babi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Akwai tambaya? Na kamar kwana 2 ba a tambaya ba.